Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku wani guntun episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato gwamnatin soja na ƙasar Mali, shugabanta Assimi Goita ya doki wani sabon mataki. Wannan matakin kuma ya nuna kuma karara kamar akwai wani a damuwa cikin gwamnatin sojan nan, kuma maganan kuma na wannan matakin ya gaskata maganan da Fuad Umar na yi nan on Qibla FM. Yanzu yanzu na zan break things down, explaining shi easily, mai sauraro yadda za ka fahimci, yadda za ka fahimci. Ku kira abokan arziki ku ga musu za su ma. Let's go. Muna fata ƙasashe mu duniya gaba ɗaya Ubangiji ba kowanne cikinsu zaman lafiya, musamman ƙasashe mu na Africa, West Africa, kamar su Mali. Ƙasar Mali, shugaban ƙasar shine Assimi Goita na gwamnatin soja. Satin da ya wuce ga wasu ɓangaren da suke rikici da wannan gwamnati, Azawad da kuma JNIM, sun girgiza wannan gwamnatin nan. Sun kawo ma wato wannan gwamnatin hari, sun kawo mata harin da yake ya sha bamban da sauran hare-haren da suke kawowa wani shekarun da ya wuce ga duka. Hari ne da nasarar shi ya kai har wato minista na tsaro na ƙasar Mali gaba ɗai, JNIM da Azawad, shi suka kashe shi. Kenan abin ya kusa da shi shugaban kasa na gwamnatin soja Assimi Goita, ya kusa da shi kenan. Domin shi defense minister yana yawan zama da shi da shugaban kasa, suna shawara, suna dokan shawara yadda za su yi baba, musamman wurin sha'anin tsaro. Kenan wannan harin nan ya bari shi Assimi Goita ya fahimci kaman shi da kanshi bai tsira ba, shi dai ya sake zaman shi. Kuma wa'annan mutanen da suka kawo harin kuma ya ƙarfafa masu kuma gwiwa kaman sun kusa samun nasara kan gwamnatin sojan nan. Shi yasa yanzu shi ya kamata ya canja zaman shi yanda zai ƙarfafa kanshi da gwamnatin soja, su kuma yanzu abin da suka yi na samun nasaran zai ƙarfafa musu. Domin gwamnati ne gata da makamai, gata da kuma mutanen da ke taimakanta, mutanen Russia. Duk da haka aka kawo wannan hari kuma aka yi nasara kanta, aka ƙwace wasu birni da yake ana ji da wannan birnin kamar su Kidal da sauransu, manya-manyan birni cikin ƙasar Mali. To shi Assimi Goita, kamar da na fada, dole ne zai shiga cikin gida ya duba me ke faruwa cikin gidan, sannan kuma ya duba yadda aka yi aka kawo wannan hari kuma ta yi wannan nasarar nan. To wannan maganar da nake yin kuma ina fada shega shi kuma gwamnatin Mali ta fito ta ce gaskiya wai ta yi wani bincike ta gan kamar cikin gidanta, cikin gwamnatin sojan, akwai wasu sojoji ne da suka ci amana, suke aiki da wancan ɓangare su Azawad da kuma JNIM. Sun lissafa mutane kamar biyar, sojoji kusan biyar, cikinsu ɗaya ya mutu cikin wannan hari nan, ɗaya kuma babban general ne. To wannan ya nuna karara kaman magana da nake fadan, Assimi Goita da kanshi ya ɗago ya san gaskiya ne, cikin gidan shi akwai wasu unit ko wasu mutanen da yake maybe akwai wanda su suke ƙauna ya yi shugabancin ba shi ba ne. Ko maybe ya fara bin wani hanya da su kuma hanyar ba hanyar da suke so ba ne. Akwai dalilai da daman da ke sa a samu irin wannan wato matsalolin ga na aiki cikin gida domin a fitini gida. To amma su Azawad da su JNIM su daɗin kansu ne wannan abin da yake ya faru. Assimi Goita kuma an kun tuna da aka kawo wannan harin nan, kwana ɗaya biyu she bace, ana tambaya na yake. Daga baya ina ce the second day she fito zo yi magana ya ce komi na nan daidai, kuma sojojin da taimakon mutanen Russia sun kai wato ƙauna kuma sun yi wani nasarori kan Azawad da kuma JNIM. Daga wannan lokacin nan ya je ziyarce iyali na tsohon minista na tsaro, ya dawo. Wannan lokaci kan Qibla FM na gaya muku an samu wani rashin yadda da juna cikin wasu sojoji. Domin shi Assimi Goita zai duba kaman akwai sauran nan ciki kuma wasu su kuma manya ne suna ciki. Kuma manyan nan kuma suna da yara sojojin da ke ji da su. Mutuna.
Kafin a zuwa yi wannan juyin mulki da ya kawo Assimi Goita kan wannan kujera na shugabancin gwamnatin soja, irin wannan ranking da yake da shi na general akwai su da dama cikin military na wato Mali, suna nan da dama. Kenan an zaɓe shi ne, amma kaman ba wai kaman babu irin shi ba ne. To irin shi da su kuma suke nan nan, su kuma suna da yara cikin military nan da suke kaunansu, sojojin suke son su. Kenan in ka use good judgment, ka san kaman in yayi bacci za ya gama da shi. Haka gwamnatin soja yake. Duk lokacin da shi soja, shugaban gwamnatin soja yake bacci, babu wanda yake tsoro kamar da na ga muku, kamar 'yan wanshi soja. Wannan gaskiya ne na ga muku kan Kibla FM. Babu wanda yake tsoro kamar su, domin shi su suka karɓi kujeran suka bashi da makamai kuma da yawan sojojin suka koma kuma baya, ga su kuma wurin nan, ga makaman, ga komai hannunsu. In an sun tashi suka wani lissafi daban kan shi, ka san hanyan da ya bi da su suka zo suka yi wannan wurin kuma za su bi su zo su cire shi da nasu dalilai. To shi Assimi Goita jiya ya yi magana da mutanen Mali da duniya, ya ce wai gwamnatin shi ya kawo su sakiya. Minista na tsaro wanda aka kashe shi, wai ba zai zabi wani daban kuma ba, wannan matsayin nan, wannan position na ya duki ya ba kan shi. Shi sa yanzu kenan Assimi Goita shine head of state, shugaban gwamnati, shine shugaban sojan na Mali, shine kuma minista na tsaro, duka ya duki ya ba kan shi. Wannan yana kara ƙarfafa magana na kaman Assimi Goita yana shakkan wasu mutane cikin sojojin shi da kanshi, domin wannan aiki na defense minister aiki ne da yake wanda ke riƙe da wannan makamin na shi ke ba su wasu orders cikin shanin tsaro wanda suna su yi ababa daban-daban. To ya yadda da shi Camara, yanzu ba shi nan. Shi sa kenan wa'annan sojoji manya-manyan nan duka za ka aji kamar bai da su ba, tunda bai zaɓe cikinsu ɗaya ya replacing su. Shi wanda haka ce za ka ce bai yarda da su ba, yana shakka. Wani lokaci abin da ke sa shugaban kasa ya zo gwamnatin soja bai zaɓen wasu cikin sojojin shi doki position ya ba kan shi, wani lokaci dalilin shine wasu bangarori kowa da wanda yake so. Kamar mutane uku ne za a zo mishi, wanga su ce Assimi zaɓe kaza, wanga kuma su ce a zaɓe kaza, example. To shi kuma yana da wanda yake so ya zaɓe, amma ya zaɓe da wrong choice, ya yi sa wancan ɓangaren nan kuma su ce ya soma nuna bangaranci cikin yadda yake treat wato sojojin shi. Wannan kuma suka samu wannan abin ya kara ƙarfafa musu kamar abin da yake yi kenan. To wannan shugabannin nan da su kuma suke cikin soja da suke ƙauna su kuma ba su shugabanci da ba su baka dukiya ka ba Assimi Goitan nan, yaran nan sun fara masawa suna komowa ta ɓangare wannan shi sabon shugaban sojan da ke cikin unitin nan, suna zuwa wurin nan da suna kallon Assimi kaman yana nuna bangaranci, bai musu adalci. To irin wannan yana sa su kuma su tashi su juya mulki cikin juya mulki da cewa ba musu adalci, ana favor wasu ɓangaren nan. Yana yi haka nan. Shi yasa Assimi Goita ya doki wannan ministan tsaron ya ba kanshi. Kenan wasu choices nan bai so, bai yarda da su ba. Simply put, yana shakkan su, za ka ce wannan kuma yana shakkan su, shi doke ba kanshi. To wannan ya ba shi position guda uku kamar da na faɗa: shugaban kasa, head of state, ya ba shi shugaban soja da kuma ministan tsaro. Wannan yana centralize ƙarfi kenan, power hannun shi, yana tattara power hannun shi kadai kenan za a faɗa. Yana abin da ya kamata mutane uku na yin, yanzu ya ba kan shi duka. To wannan kuma yana ja ma shi shugaban bakin jini a wasu wurin sojojin da kuma wasu mutanen kasa. A fuskan mutanen sojojin za su ce kaman kai, ai wannan greediness ne, ruwan ido ne wannan aiki, ga wani, ga wani, ga wani, ka ka ba kanka.
A huskan kuma mutanen kasa, ordinary person cikin Mali, su ma za su ce kaman kai, wannan kenan mutumin ga bai da niyyar sauka kuma kenan, zai na so ya zauna kan kujerar nan ya daɗe kenan, shi yasa bai so ya wani sakaci a cire shi. Wasu sun fahimci haka na, shi yasa ne yake ba kanshi wanga position domin ya ƙarfafa wannan kujerar, ya kiyaye kanshi yanda zai daɗe kan wannan kujerar da na shugabancin ƙasar Mali. Wasu kuma sun ce kamar in dai haka nan ne, wani batun a dawo a zuwa wani zaɓe a yi kazan nan kenan babu abin kenan fa. To su kuma ya ba su alarm wurin nan, kamar wannan move nan. In dai abin ya zama kamar bai yi shi na kwana 2 ba, amma ya yi shi kamar shi ne tsarin nan. Shi dai a zo, in dai bai son su samu wannan fahimtar nan, ya kamata kafin wani sati ɗaya, wata, ko wani few days ma, ya ba da fahimtar da mutane kamar temporary move ne, amma ana neman wanda ya dace a sa shi, ko kuwa ya kawo wanda zai ce ya sa shi wurin nan. In dai bai yi wannan ba, cikin unitin sojojin nan wasu sun feel kaman ba su da wato hanyar da su kuma za su hau cikin tsarin gwamnatin sojan, domin za su ce Assimi Goita ya fara dokan manyan-manyan position yana ba kanshi. Wannan kuma yana ya ja ma gwamnatin soja shugaban nan matsala, yana ya ja mata matsala. Shi yasa shi Assimi Goita, in muka duba ta wurin mutanen ƙasar Mali kuma, yana magana da su kuma directly ne cikin wannan matakin da ya doka. Yana gaya ma mutanen Mali indirectly kaman wannan harin da aka kawo kan gwamnatin shi na soja da nasarar da aka yi, ba shi ne ke kulawa da wannan ɓangaren nan ba, shi yasa aka yi wannan nasarorin da. Amma yanzu shi ke gaba, ya karɓi abin kenan, shi zai yi abin yanda ya kamata kenan. Lokacin nan ba yin shi yanda ya kamata, zai yi shi yanda ya kamata. Indirectly ma'anan maganan kenan. Yasa yana son su ba shi wannan chance nan ya gyara abin da ya kawo ka yi wannan wato nasara kan gwamnatin sojan shi. Simple, an ka putting shi haka zaka samu maganan nan. Shi yasa yana magana da su. Sannan kuma yana magana kuma indirectly kuma da wannan mutanen nan da suka kawo harin nan. Yana son ya fahimtar da su kuma kaman in dai kuna da wani mutane cikin gidan na sojan shi, sojojin shi da ake aiki da su, to yanzu babu wani da ke kulawa da wani shani kaza kaza, shi ya karɓi ya ba kan shi, shi ke gaba abin. Shi yasa in dai suna da wani tunani kaman tsarin da suka bi suka kawo hari kan shi da sojojin nan, za su bi wannan tsarin, kuma yana gaya musu kaman bai yi, su bar wannan. An kaman wato wani sakiya ya zo kenan. Yasa ka su ci gaba da abin da suke tsammani kaman za su zo kuma su yi wannan nasara. Shi ya karɓi abin, kuma wannan hanyoyin nan kuma yana gaya musu kamar ya gano. Domin ya lissafa, gwamnatin Mali sun lissafa mutane biyar sojoji da suka ce suna cin amana cikin sojojin. Sannan kuma sojojin shi da kanshi, shi wato Assimi Goita, yana kuma magana da su indirectly da wannan sabon matakin nan da ya doka. Yana gaya musu kaman babu wani kuma cikin sojojin nan da zai kiyaye ka in ba ka bi umarni ba, ko da zai tolerate wasu wasanni ko wani abin da yake da za ka yi da bai kamata ka yi ba, da za a ce kaman a shi bai ganewa. Yanzu shi ne shi ya karɓi wannan position na shi ke kan abin duka. Yana son su masu fahimci kaman su sa kan bakansu kuma su yi aikin da za a sa su, kuma kasu kuskura su ci wani amanan sojoji ko gwamnatin sojan nan. Yana nuna musu idon shi ya ja kenan. Yana nuna musu idon shi ya ja. Amma abin da ke ƙarƙashin abin shine bottom line, Assimi Goita yana kiyaye kujeran shi. Yanzu yana shakkan mutane da dama cikin sojojin shi, wasu units, wasu manya-manyan da ke ciki da kananu, yana shakka. Shi sa wannan mutanen da yake gan suna cin amanan, suna aiki da wasu waje domin a cutar da gwamnatin shi, zai doki kwana 2 ya yi ƙoƙari ya gano su. Inda ya gano su enough, inda yake yana gan kamar yanzu ya gano su, ya kuma cire dukansu, To ya zo ya ce ya janye wannan minister na wato defense da ya ba kan shi, ya zo ya ce kamar ya janye, yanzu ya doki ya ba wani daban. Amma in dai bai gano su ba, zai wuya doke ba su, zai wuya kuma doke ba wani daban da shi. Kuma yanzu kuma da ya doke ba kanshi, kuma ya kawo ma kanshi wani sabon aiki, domin mutanen Mali yanzu ya fahimtar da su kamar yanzu ya karɓi abin, shi da kanshi zai yi. Kenan yanzu in abin ya bai daidai ba, za su ce kamar shi ne ke, za mu ce zukanci, ko shi ne bai yi aikin ba. Don yanzu ya ga musu na karɓi abin, yanzu ni ne. Kenan abin aka zo aka yi wannan hare-haren kuma da Azawad da kuma JNIM suka yi, she suka yi wani sabon nasara. To za a ce shi ne matsalan nan, shi ne bai yi ba, ashe waɗanda yake so ya blame nan ba su ba ne. To wannan lokacin nan sojojin nan kuma ba su yadda a zo a ce su ne suka fail, ba su yadda da wannan. To su kuma suka gan kaman anyan da yake bi ya jawo wannan fahimta wurin mutanen na ƙasar Mali, su kuma sun bi kan wannan su cire shi Assimi Goitan ga. In suka cire shi, su kuma za su yi magana guda-guda suke kaman ya kasa yi aikin nan da su suke gan kaman suna da sun cancance kuma suna da makamai, mutane da intelligence da za su su yi, amma tsarin da ya zo da shi nan ne bai aiki. Domin me sun yi haka nan? Domin su wanke sojojin, su gwada kamar shugabansu ne tsarin shi bai da kyau, sai sa suka cire shi, shi sa su za su yi. Shi sa in aka cire Assimi Goita, da wannan hanya za bi, sojojin za su bi su ce kamar shine dalilinsu. Wannan kuma tsari ne da yake ana amfani da shi duniya, duk da kaji gwamnatin soja ana bin rere wannan tsarin nan. Daga Burkina Faso, kamar da na ga muku, an bi kan wannan. Su wato Ibrahim Traore suka yi juyin mulki, aka sa wani shugaba. To bai kai wata 9 ba, watanni 9, she Ibrahim Traore da wasu mutane suka zo suka wani sabon juyin mulki, suka cire shi sojan nan da cewa kamar ya kasa aikin, bai yi, wa zai yi? Ibrahim Traore. Shi suka dibiya shi. Shi yasa wani abu ne da ke yana faruwa tsakanin sojoji. Shi yasa yanzu da Assimi Goita ya karɓi wannan wato kujera na defense minister, ya kara kan kujeran shugaban kasa, shugaban soja, to aiki ya yawa kan shi. Kuma wannan kuma nauyi kenan, pressure. In bai deliver ba, sojojin nan za su tashi kan shi. Wannan yanda yake aiki kenan. Domin sojojin nan ba za su yadda Azawad ta yi nasara ta ƙwace wato ɓangaren arewacin Mali ba, ba su so wannan. Ba su kuma son abin da JNIM take son ta yi. Kenan in dai ta fuskace kaman direction da Assimi yake zuwa da su ba shi ba ne, za su doki mataki a kan shi. Shi sa Assimi Goita yanzu yana da dama ya improve abin na wannan birnin da wato mutanen Azawad da wancan ɓangaren suka ƙwace hannun gwamnati da mutanen Russia da ke taimakan gwamnatin sojan, ya win wannan ɓangaren nan back. In ya pushing su back, to ya soma ya make argument kamar sakiya ya zo. Amma in aka waye gari wani days to come, ko wani satin da zai biyo, ko sati 2, ko wata ma, shi aka zo aka yi wannan harin nan kuma, to wannan a lokacin nan kun tuna da wannan maganan ga ku ce mun fada nan kan Cable FM, kuma gashi kuma ana yi. Sojojin za su tashi, za su ce sun dakatar koko sun cire Assimi Goita, amma sun ce suna nan kan main goal sun nan shine su hana Azawad kafa ƙasar kansu, kuma su hana JNIM samu abin da suke so su samu su yi da ƙasar Mali. Abin yana da very broad, amma na keeping shi brief hakan ga. Ya so mun dawo kuma muka dawo na kara faffasa maganan nan further. Suna na Fuad Umar, until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum.